Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Amurka Donald Trump ya shelanta sakaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi shelar cewa Iran da Isra'ila sun amince da yarjejeniyar takaita wuta a mataki-mataki daga ƙarfe 4 agogon GMT ranar Talata, da zummar kawo ƙarshen mummunan tashin hankali da aka shafe a makonni 2 ana yi. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya ce yarjejeniyar ta nemi cikakkiyar sakaita wuta, inda Iran za ta fara daina aikin kai hare-hare, sannan Isra'ila za ta daina bayan sa'o'i 12. Ana sa ran sakaita wutan ne zai kasance ƙarshe a hukumance. Bisa zaton cewa komai zai tafi yadda ya kamata, zan so na taya ƙasashen biyu murna, Isra'ila da Iran, game da kasancewa da ƙarfin hali da bajinta da kuma basiran kawo ƙarshen abin da ya kamata a kira yaƙin kwana 12, kamar yadda Trump ya wallafa. Rikicin ya barke a ranar 13 ga watan Yuni lokacin da Isra'ila ta kaddamar da hare-hare kan wuraren soji da nukiliya da kuma fararen hula a Iran, ciki har da tashar inganta uranium ta ƙarƙashin ƙasa da ke Fordo. Tehran ta mayar da martani a hare-haren makamai masu linzami kan wurare a Isra'ila, lamarin da ya janyo jerin ramuwar gayya da ya ta ƙasashen biyu suka fara kai hare-hare kan juna kai tsaye. Tashin hankalin ya karu ne a lokacin da Amurka ta yi tarayyar Isra'ila wajen kai hare-hare a ranar 12 ga watan Yuni, inda kai hare-haren kan tashoshin nukiliyar Iran uku, lamarin da ya sa makamai mai linzamin Iran ya kai hari kan sansanonin sojin Amurka na Al Udeid da ke ƙasar Qatar. Duk da taɓarɓarewar lamarin, hanyoyin tattaunawar diflomasiyya, wadda rahotanni sun ce sun ƙunshi Oman da Switzerland, suna aiki domin cimma yarjejeniyar sakaita wutan. Trump bai bayyana musu shiga tsakanin da ke da hannu a ciki ba, amma ya yaba wa ɓangarorin biyu domin sun amince da abin da ya kira kashe wutar rikici a hankali. Jadawalin kawo ƙarshen yaƙin na mataki-mataki, inda Iran za ta fara sakaita wuta sannan Isra'ila ta bi ta, an tsara shi ne domin sojojin ƙasashen biyu su karasa ayyukan soji da suka yi kuma a kaucewa katse lamura babu zato. Sai dai ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce kawo yanzu babu wata yarjejeniyar sakaita wuta tsakanin Iran da Isra'ila, yana mai kara cewa gwamnatin Tehran za ta daina kai hare-haren ramuwar gayya ne kawai idan Tel Aviv ta daina kai mata hari kan Iraniyawa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.